Muna kan sharhin da malai yake cewa tamassak bi hablillahi wattabi'il huda. Lalle kai musulmi mumini, wajibi ne a gare mu mai riko da igiyan Allah, sannan mu bi shiryan Allah. Idan aka ce alhablillahi, mun ji a cikin tafsiran malamai suka ce shine mai kitabu was sunna. To wannan babi malam ya tattauna akan abin da zai haɗa kan al'ummar musulmai. Shi yasa mun sha faɗa, wallahi tallahi duk duniya babu abin da zai raba kan musulmai, ka babu abin da zai haɗa kan musulmi sai mai komawa addini. Kuma ba abin da yake raba musulmai a duniya sai demokradiyya. Na rantse da Allah, ba al'umman da za a yi demokradiyya a cikin su kansu ya haɗu, wallahi bai taɓa yiwuwa ba. Kaga yanzu a nan Najeriya matasa 'yan TikTok da 'yan Facebook sun taso cewa wai jam'iyyar matasa, jam'iyyar matasa. Wasu suna ganin matashi a kafa jam'iyya ya je wajen wai shine za a samu fita. Wallahi kuna ɓata lokacin ku ne. Na rantse da Allah, matsalar Najeriya ba matsalar matashi ko tsoho ba ne. Wallahi matsalar musulmai ba matsalar matashi ko tsoho ba ne, ba matsalar jahili ko mai malami ko malami ba ne. Wallahi matsalar Najeriya matsalar demokradiyya ce. Allah ji kan wani babban malami yake cewa ko demokradiyya ta hana wutan NEPA, amma ta tabbatar da me? Da wutan jahannama. Yace demokradiyya ta kashe malami, ta ba 'ya'yansa me? Da maraita. To na rantse da Allah, ko jam'iyyar jarirai za ku buɗe, shine ƙarshen yarinta ko jam'iyyar jarirai ko, wallahi ba za a samu nasara ba. Ai mu a nan kullum muka zauna muke suka tsarin ne babu, tsarin ne ba zai kai mu ba. Mun sha cewa da za a ɗauko malam Daurawa ko a ɗauko Rijiyar Lemu, a ɗauko manyan-manyan malamai, a ɗauko yin su haifan a bashi shugaban ƙasa ko, in dai demokradiyya zai, na rantse da Allah cikin wannan wahalan za mu mutu. Har duniya ta nade ba ta samun nasara a cikin demokradiyya ba. Shi yasa wannan matasa da za su gungumi su tashi su zo su ce ba su yarda da tsarin ba. Me yasa? Saboda tsari ne ya saba wa tsarin Alkur'ani, tsari ne ya saba wa tsarin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ce ba su yarda ba, dole a mulke su tsarin Alkur'ani, wallahi za su yi nasara. Amma duk wanda ya zo wannan kira, me za a kira shi? Boko Haram. Mun cikin bayan da muke ciki kenan. Matashin ne yau za ka gaya musu ga mafita, kuma ƙarya ne fa manzon Allah ya ba da mafita. Wani shashasha, wani jahili, wani zindiki, wani ɗan duniya wai ya zo wata tunani ya ce wai tunanin shi ya fi mafitan manzon Allah. Ƙarya kake wallahi. Shi yasa matsalan ba matsalan mai tsofaffi ba ne. To kuma matasan da suke ihu yanzu in suka buɗe jam'iyyan ko za su tsaye da matashin, wa za su je wajen, wa za su je neman shawara? Ka ce tsoho shine matsala, amma kuma yanzu za ku tashi ku sa jam'iyya ko za ku tsayar da wani, wa za ku bi ku nemi shawaransu? Me yasa ku matasa kun nemi shawarar matasan ba? Kuma ƙalubale akan matasa. Yanzu ka duba a nan speaker na Niger ko zai aure da mata 100, wata kafira tsinanniya, ba dangin iya ba waye ba na baba fa, gari ba ɗaya ba, addini ba ɗaya ba, wakilan Yahudawa, wai da suna ita mai wai ministan mata ne, wai ba za a yi auren ba, wai ta maka shi a kotu. Malamai sun fito suna ta surutu, hayaniya za ku yi, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Ai kullum mun sha faɗa muku, har malaman muna faɗa musu a dawo tsarin ne ba shi ba ne, ba maganan waye a wajen ba, tsarin ne. Yanzu in ba dabun tsarin nan ba, ita ta isa dan ubanta ta zo ta ce za a aure da ya ba sa aure da isa ba? Ta isa? Ko shigo garin za ta iya shigowa garin? Saboda haka tsarin ne. Idan ba mu gyara tsarin nan ba, idan ba mu fito mun fito na fito da wannan tsari ba, ba fa inda za mu je. Yanzu yau wani ɗalibi yake nuna min wata wasiƙa, wata takarda ta fito na IJAD. Allah sa goban gan shi wata da nuna mutane. Wai ana so a gap, they want to gap the bridge between male and female. A cikin littafin suka rubuta ba. Me ma'anar IJAD din? Wai saboda suna so wai an ma mata nisa da yawa a me a jinsi. Wai ya kamata a matso da jinsin ne ya zama mace namiji, ko akwai bambanci ya zama me dan kaɗan ne. Kuma gashi suna ta yi, sarakunan ku sun yadda, malaman ku sun yadda, kowa ya yadda. Yanzu ana nan ana ta yi, daga yayin ya shekara 9 zuwa su suka ce su fara.
Babu tsarin a kudu. Su kudu ba sa neman boko ne? Haka kullum za mu ta faɗan wannan takaicin, ba ma abin da za mu iya yi. Kullum za mu zo mu ta faɗan wannan takaicin, ka ji haushi, ka ji haushi, kenan ta gama. Shi matsalan bahaushe kenan. Eh, yanzu zai ji haushi, a to Allah ya sauke, shi kenan an gama. To matasa, muna ga mu gaskiya, idan baka ɗau shawaran manzon Allah ba, wallahi in ka ɗau shawaran wani sakare, wallahi ba za ka je ko ina ba. Ku duba matasan da ake cewa wasu su kaya gyara, matasan ne fa faɗa da addini suke yi. Matasan ne fa ba abin da ya shafi su da addini fa, ba abin da ya haɗa shi da addini. Shi mai a gabansa, ina zai nima aiki, ina zai samu kuɗi, ina zai samu mai ya aure, ya kaza, ya kaza. Wannan ba su ne matasan. To mu kuma muna gaya wa al'umma, na rantse da Allah, daga nan har shekara 300,000 mai zuwa, idan ba mu dawo addini ba, wallahi tallahi ba za mu yi nasara ba. Mutane suna ganin wai ba za a iya dawo addini ba ko? Na ce to ba za ku yi samun nasara ba. Saboda haka wannan shine ƙalubale ne da yawa. Wani matashin da bai san Allah, matashin da bai san manzon Allah ba, matashin da bai da kishin addini, to me za ka yi? Na rantsa da Allah, duk wanda ba shi kishin addini, wallahi ba musulmi ba ne. Ya zama a zuciyanka baka da kishin addini, a kowa zai ci ma addini kashi, za a taka addini, ka ji ba komai a zuciyanka, to me ya haɗa ka da musulunci? Sai haka matasa, ko jam'iyyar jarirai za ku buɗe, idan ba ku dawo an dawo shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah ya faɗa za mu shiga wannan yanayi, yake cewa me zai faru? Yake cewa aka tambaye shi me ya kai mu wannan yanayin, sai manzon Allah ya ce san duniya da me da tsoron mutuwa. Akwai matashin da yake so ya mutu ne? Akwai matashin da bai san duniya ne? A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba za mu samu gyara ba, ce sai mun dawo addini. Mun ji waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wani matashin ka kunnin shi, ba za a yi nasara ba sai an me an dawo addini. Shi yasa wannan mallam ya ce tamassak bi hablillahi wattabi'ul huda wa la takun bid'iyan la'allaka tuflihu. In ka zo kana ma matasan wannan maganan ko wai sai ga suna kyamanka. Shi yana ganin wai yayi political science a makaranta, yana ganin yana yawo da 'yan siyasa, yana ganin da to in ka ce a magana addini sai ga wannan da Allah addinin ba shi ba ne ake ta a kasan, ba samu komai ba. Kada kake dan ba addini ake a kasan ba. Muna nan muna bibiyan su a TikTok, muna shiga muna musu magana, muna cewa ƙarya ne, a dawo addini ne. Jam'iyya ko na jariri aka buɗe, ba gidan uban da za mu je. Amma wallahi in aka canja tsarin, na rantse da Allah, kowane ne zai tafi ga wani abin alkhairi. Saboda haka ba tsarin ba ne, kai ba tsofaffin ba ne, tsarin ne bai yi ba. Duk ƙarfin mulkinka, wancan matan Sierra Leone ko first lady na Sierra Leone fa, matan shugaban ƙasa, ta fito tana cewa duk abin da su ba sa yanke hukunci da kansu, akwai big brother. Shine waye? Turawan. Na ga muku duk Afirka bayi ne duka, babu wani shugaba kuɗi a Afirka. Daga cewa ba su iya yanke shawara ba sai abin da suka ce su yanke na sama. Suka ce idan kuma ka kuskura ka saba musu, sai su tada tashin hankali a me a garin naka, su ka rashin tsaro, sai a ce za a sauke ka, kasa yin tsaro a ƙasar. Haka suke. Ba wani shugaban ƙasa a Afirka da ya isa ya zama shugaban ƙasa sai ya je ya sa hannu, sai ya je ya sa me, ya sa hannu, ya zama bawansu ga abin da zai musu. Akwai speech da aka yi da wani mutum, ba nike sunansa ba. Akwai speech da aka yi, ku je ku duba, ina ganin ko Channel TV ko ina ne ake magana kan wancan harajin da za a sa na intanet ɗin can. Ku je a Abuja aka yi speech ko a Lagos, ya ce me? Ya ce the president is not the one controlling the system. Aka yi faɗa mutum. Ya ce wasu suke juya shugaban ƙasar Najeriya. To ba abin da muke faɗa muku kullum kenan. Za a ko jariri aka yi, wa zai wa aiki? Yahudawa zai wa aiki. Saka ba ka da wani ilimi, ba ka da wani dabara da ya kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi haƙuri matasa, mu dawo mu gyara kawunanmu, mu dawo mu riƙe addini, mu dawo mu kishin addini, sai Allah shiga al'amarin mu ya gyara mana. Shi yasa mu ba ma da'awa, ba muna zuwa muna kiran mutane don a samu shinkafa da yawa a arewa ba ne, ko kowa aure mata huɗu ko kaza ko sauƙi ko ba shi muke ba. Na rantsa da Allah muna da'awa ne sai da mutane su ga cewa sun sauka akan addini, su dawo kan addini saboda gobe kiyamansu. Mu abin da sa muke dawa kenan. Ba ma da saboda mai mu samu shinkafa Ko mu samu mota, ko mu samu gida, ko saboda kowa ya ji daɗi. Wallahi ba shi bisa muke da'awa ba. Wallahi muna da'awa ne don ka kiyaye gobe kiyama za ka haɗu da Allah. Ka haɗu da Allah mai kaiwa addinin. Ba ma ka da kishin addinin. In an taɓa matanka ka fi kowa bala'i, amma an taɓa Allah da manzonsa fa, ba abin da ya shafe ka. To ina addini yake? Yanzu ka duba wannan abin da ya faru nan Niger State, har wasu sun fara comedy. Sai ya ga duk yawanci matasan sun je sun ɗan digiri, sun ɗan yi masters, ya ɗan PhD a political science, yana ganin yanzu ya zama bature kawai. Yana ganin a zo dai a zo a yi akwai wata movement. Ba movement ɗin da za a yi da movement ɗin addini. Mu zo mu gyara addini ne, mu fito mu ce ma turawa ba ma son tsarin demokradiyya. So da bai dace da mu ba, bai kama da mu ba. Mu muna da tsarinmu na Kur'ani. Su ‘yan kudu arna Christian dama arna ne, ba su da tsari a rayuwa duniya lahira, a ba su duk abin da za a ba su na matsalansu ne. Amma mu me a mu da namu addinin. Na ga wani arna ya ɗauko bidiyo na wai yana raddi, na ce kaji bari mu ji da arnan cikin mutum, kai wake ta kai me ruwana da kai, kana arne ma baka san me kake yi ban zo na kula ka. Saboda haka jama'a gaskiya ba ɓoye-ɓoye. Idan muna so da gaske kowa matsalar da ke arewa ya dame shi, to ba sai ka zo wajena ba, ba sai ka yi ka samu malamin da kai da ka ce kowa maka addini irin ta manzon Allah, ka tsaya ka yi ka ɗaura iyalanka a kai. Me haka shekara 10 ku gani. Amma an ji an hura musu kai suna ganin za su ansa Abuja a 2027 ne fa. Hayya. Kawai ya ga ya sa a status ɗinsa ko ya sa a WhatsApp ko an buɗe WhatsApp group ya ga mutane 1000 suna chatting. Ya sha an aka zo zaɓen mu 1000 nan da je su zaɓa, bai ma san me ake ciki ba. Saboda haka wannan sai malam yake nuna mana cewa lalle riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kaɗai hanya na haɗa kan al'ummar musulmai. Babu wani da zai haɗa kanmu, wallahi babu. Ku duba hatta jam'iyyar matasar ta rabu ko? Ba abin da za a fito a haɗa kanmu da shi fa. Jam'iyyar matasan ma ta rabu. Kai ma ka ce a jam'iyyar jarirai sai ta rabu. Wani jaririn zai ce ba shi a ciki. Ka ce a zuwa jam'iyyar tsofaffi sai ta rabu. Wani tsohon zai ce ba shi a ciki. Komai namu ba zai taɓa haɗuwa ba sai mun dawo mai addinin musulunci. Addinin ne da mutane ba sa so su je ana faɗa shine dai maganin. Dole dole shine maganin wallahi. Ko kana so ko baka so, addini shine magani. Kai tunanin akwai wani rubutu da za ka yi ko akwai wani turanci da za ka yi, aikin banza, aikin gobe kake yi. Babu nasara sai an dawo ga addini. Domin haka Allah ya ga sunanta mana mu musulmai, lokacin da muka riko da addini za mu ji daɗi. Lokacin da muka sake addini fa za mu shiga cikin bala'i duniya da lahira. Kullum ana ba ku labari, ai ga matasa can abin koyin mu su ne waye? Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ku je ku gani mutanen Makka kaman me ƴan ƙauye ne. In ka ci kuɗin shi baka tsoro, in ka ci hakkin shi baka tsoro, in ka kashe shi baka tsoro. Haka Umar ya faɗa lokacin da aka je Baitul Maqdis, yace kunna aqwaman azilla ko, yace mun kasance mutane kaskantattu, fa azana Allahu bi hadha din, yace Allah sai daga mu da wannan addinin. Yace duk wanda yake addini Allah zai daga shi. Yace lokacin ka ba wannan addinin Allah zai kaskantar da mu. Ku je ku duba da Hausa Fulani a arewa, a Najeriya, Afirka, waye sai taba su? Ba kai sai kashe mutum ɗaya a cikin Hausa Fulani ba da. Lokacin suke riko da me? Da addinin. Da suka sake addinin fa, sai ga su ana musu yankan kaji. Kuma ba abin da zai faru har duniya na ɗaya. Ba wani da za a kashe a Najeriya, babu wata tsari da za a kana rubuta mutunci a Najeriya wai ku je za mu iya wani abu, ba uban da za mu iya yi. Lokacin da aka kawo ajal, Sheikh Usman bin Usman ko ya fito magana ko ya fito magana ba, me ya faru? Ta yi amfani? Ba, kamar ma bai taɓa magana ba. To haka shi ma Ninja ɗin nan, ko ku zo mun bari ne ku ta fan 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 shikenan kawai. Yanzu ana zuwa kotun, za ba kotu bace, ƙarya ce fa, kwangila ce aka ɗauko. Ya za mun ɗauko yara za mu ɓata tarbiyyar sai kuma aka yi musu aure. Shine matsalan, ya za ka musu aure bayan mun ga ɓata tarbiyyar su ba. To za a je da shi ne yanzu, idan yana son kujerar shi dawwama ya bi layi, idan kuma bai son kujerar shi dawwama ba sai a me sauke shi. Yanzu za ku ji a ce ya sauke shi. Bayan sun sauke shi me zai faru? In suka ga zai tona musu a shi sai a bi dare a me a kashe shi.
Shikenan, kuma ba abin da za mu yi. Yau da za a ga gawan shi ko ba abin da za a yi, sai dai a zo a yi fa a wuce. Sai da haka izzanmu da mutuncinmu da jin daɗinmu duniya lahira, in dai kai musulmi ne, yana ƙarƙashin addinin musulunci. Idan kai riko da addinin musulunci, Allah zai ɗaukaka ka. Idan ka saki addinin musulunci, Allah zai ƙasƙanta ka. Wannan ita ce sunan Allah a doron ƙasa. Na'am, za mu tashi wa hazihi natijatun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله تعالى: وهذه نتيجة حتمية لكل من لا يأخذ دينه وعقيدته من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، فإن النتيجة الاختلاف والتفرق. قال الله تعالى: وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون، فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا، كل حزب بما لديهم فرحون، كل أحدث له مذهبا ومنهجا يخالف به غيره، فحصلت فتن عظيمة وشرور كثيرة لا عاصم منها إلا بالاعتصام بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، ولا سيما في الأصل والأساس، وهو العقيدة التي يجمع الله بها بين الناس، كما قال تعالى: وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم، لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Na'am. Malaki nuna mana magani da za mu riƙe domin haɗin kan al'ummar musulmi a ko'ina suke, da kuma abin da yake kawo rabon kan al'ummar musulmi a ko'ina suke. Malai cewa hazihi natijatun khatmiyya, wannan fa ita ce sakamako wanda Allah ya game ya dasa ya mai da shi sunnansa. Shi ne duk lokacin da muka riƙe kitabu wa sunna dukan mu sai Allah ya haɗa kanmu. Duk lokacin da muka sake kitabu wa sunna muka riƙe wani abu, sai Allah me ya raba kawunan mu. Babu wata addu'a da za mu yi yau kawunan mu ya haɗu ba. Ku daina yauda ana yaudare ku ana cewa wai addu'a ko kowace masifa maganinta me addu'a. Ƙarya suke yi, ƙarya suke. Sai ka tashi kai aiki, sai kai me, sai kai addu'a. Yunwa mece ce? Masifa ce ko? In ka ji ta addu'a kake, me kake? Kana nan kai abun office office a Abuja ko? Rashin aure mece ce? Masifa ko? Ya kake yi? Kullum kana lissafi, kana zuwa kai bugu ka dawo don ai auren nan. To me yasa al'amarin addini ne sai ku ce wai ai addu'a? Ai na ka taɓa wannan karatu. Shi yasa duk malamin da yake cewa wai matsalar Najeriya matsalar addu'a ne, wannan jahili ne, bai san addini ba kwata kwata. Ko kuma malamin da yake cewa wai rabuwan kanmu ai matsalar addu'a ne, mu zo mu addu'a kanmu zai haɗu, wannan jahili ne, bai san addini ba. Lalle wannan ita ce mai, ita ce sunnan Allah. Babu kuma wanda ya isa mai ya canja wannan. Li kulli man la ya'khudhu dinahu wa aqidatahu min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ita ce sakamako duk wanda bai ɗauka addini a ina, a kitabu wa sunna ba. Kaga akwai siyasa a cikin addini, amma matasan yau ba su gane ba. Yan boko a cikin matasa ba san cewa akwai siyasa a cikin addini ba. Yana tunanin kawai wai addini ita kawai a sake aure ne, a yi azumi, a yi sallah. Ƙarya kake. A cikin addini akwai me? Akwai siyasa. To in ka ɗauko siyasa, ka ɗauko a komai aƙida a cikin me, kitabu wa sunna, fa inna natijatal ikhtilaf wa tafarruq. Duk wanda bai ɗauko addinin shi daga me, Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce ba, to fa lalle wannan zai kawo saɓani a cikin me, a cikin al'umma. Shi yasa yau musulunci ta zama me, ta zama riga, kowa ya fawa yake. Kun fahimta? Yau musulunci ta zama me, ta zama riga. Domin asalin musulmi shine idan zai addini zai ce qala Allahu qala Rasul. Amma yau ga wasu sun ce ba ruwansu da hadisi kuma sun ce suna musu musulmai. Ga.
Ga wasu ce ba ruwansu da Qur'ani kuma ce sunansu musulmai. Ga wasu su yarda da Qur'ani da hadisin, amma sun ɗauko mafarkin wasu shehunne sun ajiye, sun ce sunansu musulmai. Tsakaninku da Allah, za a kan mu yaɗu? Kai ka zo ka ce mun babu inda zai yi nasara a lahira sai na bi Tijjani. Shi kuma wannan ya ce mun babu inda zai yi nasara a duniya sai na bi Ƙadiri. Shi kuma wannan ya ce ba inda zai yi nasara a duniya sai na bar hadisi. Shi kuma wancan ya ce ba inda za ka yi nasara a duniya sai ka yi me? Sai ka bi kitabu wa sunna. Da al'adam ko ba rabu ba? Arabu. Alhalin Allah bai saukar da wani abin nan ba. Abin da Allah ya saukar da shi ne alkitabu wa sunna, abin da Allah ya saukar kenan. To kai aje tijjaninka mana, aje ƙadirinka mana, aje mazhabanka, ka aje komai naka, duk ku zo mu haɗu akan me? Alkitabu wa sunna. Amma sai ka je wajen da suke yau, wai sai ka ji ɗan dariƙa yana cewa wai abin da ya raba mu kaɗan ne, wai abin da ya haɗa mu ya fi me? Ya fi yawa. A ƙarya ne, ba abin da ya haɗa mu da ku, ba abin da ya haɗa mu da ku, ƙarya ne. Dan haka suke faɗa, a ce ai to ai la ilaha illallah ta haɗa mu, ƙarya ne. La ilaha illallah ita ta raba mu. Da la ilaha illallah ta raba mu ba za ta haɗa mu ba za duk wannan ba zai faru ba. Domin ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, kai ka ce la ilaha illallah amma ka ce wai Tijjani rasulullah. To ta yaya za mu haɗu? Ta yaya? Mun ce Allah ɗaya ne, ka ce Allah nawa? Ka ce kowa ma Allah ne. Ta yaya za mu haɗu? Mun ce a riƙe Allah, a riƙe manzon Allah, ka ce a riƙe Allah, a riƙe Ahlul Baiti kaɗai. Ta yaya za mu haɗu don Allah? To shi yasa ka gane, na faɗa, duniya ta naɗe kanmu ba zai haɗu ba. Me za ka yi yanzu kai? Ku anfusukum wa ahlikum nara. Shikenan kawai. Amma kanmu ba zai haɗu ba. To ta yaya wani lissafi mutane suke yi ne? Kai ka ce Allah da manzon Allah, shi ya ce Allah da wani, Allah da wani da wani. To ya za kanmu ya haɗu dan Allah? Shi yasa mu daina yaudaran kanmu. Mu daina yaudaran kanmu. Ka bar ɗarikanka, ka bar shi'anka, ka bar ƙalaƙatanka, tunda Allah bai saukar da shi ba, manzon Allah bai magana a kai ba, sahabbai ba su aikata ba. Ka zo mu riƙe abin da Allah ya ce mu riƙe, mu samu mai rabota. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ka yadda wannan ayan a Qur'ani ne, ni ma na yadda a Qur'ani ne. To me ayan ta ce? Wa man la yattabi wa yattabi ghayra sabilil mu'min nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Ka yadda da wannan ayan, na yadda da wannan ayan. To duka aje son zuciyanka mana, ku zo mu bi abin da Allah ya saukar da shi, shine Alqur'ani mana. Ku zo mu bi abin da Allah ya saukar da shi, shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mana. To kaga wannan ita ce kawai maganin haɗin kai. Duk wanda ya ce ba zai yi ba, to ka ga mishi haɗin kai ba zai yi ba. Sannan Musa.